Duka ɗan Nijar, ɗan Nijar ne. Ni matsayina a soja, rantsatse nake gaban drapeau. Nan drapeau da waɗansu suna gani ne suna aza kamar alkuhi ne. A'a, maganganu ne annan ƙumshi wuri guda. To ni rantsatse ne a ƙarƙashin drapeau, nace na ɗau alƙawali duk inda ɗan Nijar yake ya taso, duka distance faɗin na Nijar, 1 million 267 mille kilomètres carrés, duk inda ɗan Nijar yake, na rance ƙarƙashin drapeau zan kare shi, zan kare dukiyar shi. In ba da haka ba, wagga tenue in watsar da tenue. To don ka ga wani ce a na yi magana saboda wani, na yi magana saboda wani. Kuma yanzu akan wanda na ce CNSP, majalisa ta ceton ƙasa wadda Général d'armée Abdourahamane Tiani ka shugabanta, lokacin da za su riƙa madafun iko, babu wanda sun ka ba shawara ko babu wanda sun ka tambayi ra'ayi ne. Niyya ce sun kai suka ce haka za a yi, kuma 'yan Nijar kakkab ɗinsu, ƙwansu da kwalkwata, sun ce sun bi sun yi na'am. Sun ce sun bi sun yi na'am. Allah bisa kan wannan, da sunan Général Abdourahamane Tiani da Prime Minister da sauran duka magabata na Nijar, ina muku godiya, ina mai al'umman Nijar godiya saboda wannan goyon baya da ta ba da. Tunda goyon bayan wanda an kai na Nijar, ba wanda an ka zo aka hidda ko bulala, balle bindiga a ce bi, in baka biyo kaka cin gwanin ka, a azama bulala ga kunya, a azama pistolet ga kunya, a ce in baka biyo kaka cin gwanin ka. Babu wanda an kai ma haka ne. Jama'a ra'in kanta ne ta ce ta ɗauka ta bi alƙibla CNSP. To da ta ɗau alƙibla CNSP, mu muna wakilanta, ba za mu yi tumƙa ba wani shi bomo da baya walwale. Ƙarya shi kai kowane ne. Shi abu lokaci ne. Rayuwa tana da ƙarshe. Inda rayuwa ba ta ƙarshe, manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ba zai ƙaura ba, da shi na nan bisa doron duniya. Mai abu ne da aka yi mai shuɗewa, abubuwa da yawa aka yi shuɗe. Haka CNSP da ta karɓi madafun iko, a wani lokacin ta ne za ta yi ta shuɗe. In kuma abin yana iya huce sarki, shikenan sai shi tura shi gaba inda ya dace. Amma mu a matsayinmu, abin da bai mu yarda ba, ka zo kai ma sarki walakanci. In ka yi ma sarki walakanci, rena iko ne, rena iko ne. Kuma babu shi wanda za shi ci a shi rena iko. A matsayinmu muna nan, muna shuɗewa, ba mu ce mu saka mun dawo mu ba. Wa billahi lazi, idan ka yi ma sarki rashin ɗa'a, za ka haɗu da mu, za ka haɗu da mu. Balle akwai waɗannan cikin Niger, dogari bai kiran ka ka ce mai ga abin da za ka yi, dogari ballantana sarki. Ai kakan mutum na gani da kaka ne zai sarki. Dan me ka yarda ka ce na ƙi ban yarda? Ka yarda kakan shi ya zan sarkin kakanka ta zo gare ka, kai ka ce baka yarda kuma da ƙasa na jan ciki da manahici. Ha? Jan ciki da manahici ka ce baka yarda ba. Sarki, Allah ya riƙa ma. Wani biki kuka yi musu sako-sako. Me ya sako-sako idan ya maka wani abu? Sarki, ka ba mu bayani. Ka ba mu bayani, ko ba mu da komi. Mu an ga yalla wani kalangazu kalangazu ne. A'a, akwai abin da Allah ya umurta muna. Abin da Allah ya umurta muna. Talaka, abin da an ka sani gare talaka, ni ce muku cikin gida shine da'a, ladabi da biyayya. Ka yi ma mai gari d'abord, ka yi ma laccizo, ka yi ma mai gari, sa'annan ka zo ga sarkinka. Sarki, daga yanzu abin da ya huce ya wuce. Wanda ya nuna muku rashin kunya, ba komi ba ne, ku kira ni. Ni gashi talaka wane ya yi mini haka. Shikenan, taka ta ƙare. Taka ta ƙare. C'est fini, ta ƙare, ta ƙare. Kuma akwai wani abu da aka ce rattaché.
Me ya rattaché? Kana ƙarƙashin wani sarki, amma inda kake da zama cikin riƙon wani sarki ne. Sai ka nuna kamar a wannan sarki tun da ba nau ba ne, ban yi mishi ɗa'a. Wannan ƙarya ce. Ƙarya ka ce, ƙarya ce. Da akwai sarkin ka, dan mi baka ti ka koma ba can ka zamna? A? Sarki wannan ba mu yarda da shi ba. Wanda kana da groupement ɗinka, dan saboda kana nan rattaché, sai ka nuna sarkin da annan ba sarkinka ba ne. Dan mi ka zo? Dan mi ka zo? Ai ba a kiran yoka ba. Eh? Shi kuma sarkin da annan, shi maka adalci. Laihin yaro, kiwa. Laihin babba, rewa. Laihin talaka shine rashin biyayya. Laihin shugaba a ce in bai yi adalci ba. In ka zargi shugaba da rashin adalci, wannan kam. Amma kawai haka dan iska na buga ka, in kana cin tugullar da matarka ka yi, sai ka ce sarkin da annan baka san shi ba, ba shi ba ne. Eh? Dan matarka ne maka tugulla kana ci. To mu a ra'ayinmu na CNSP, wa billahi lazi ba mu ɗauka haka. Na ƙara na ce muku ba mu dawama, lokacin mu ne za mu yi mu tayi. Amma a ƙarƙashin ikon mu, alƙiblar mu dole ka ɗauke ta, ba mutum ka walwale muna. Kowane ne kai, ko idan ka sun hina jirna ƙosha. Ko sun hina jirna ƙosha. Don daga yanzu sarki ku iya ganewa ɗan Nijar, ɗan Nijar ne. Babu wani a ce wanga da inda wanga ya zo. Kakannin kakannin sarki sun taho da wani wuri. Kakannin kakanni na sun taho da wani wuri. Dan me ni zo Aza yau? Eh, ai da wani wuri nake tayi. Amma ɗan Nijar ne ni. Kuma da nake ɗan Nijar, rantsatsen ɗan Nijar. Tunda kaki nake saye. Ai kaki ba garan bubu ba ne. Kaki nake saye. Kuma ni rantsatse ne. Rantsatse nake. Na san abin da zama rantsatse a ƙarƙashin drapeau. Nan mahi yawa wanda aka gani da ya ga drapeau ko za a taken ƙasa shi tashi shi tsaye. To ni na san abin da a can ciki. In akwai wani nan wanda babu fatan wannan ta zo gare mu. Idan kun ga babu kwanciyar hankali, babu abin da ke iya wakana. Na farko, ba iya addini, ba iya kasuwanci, ba iya noma, ba iya kiwo, komi ba zai iya tafiya daidai ba. Komi ba zai iya tafiya daidai ba. Don shi dan kan haka nan ne duk huntakun da za mu, Allah Ubangiji ya kwantar da Nijar lahiya, ya tada ta lahiya, ya ɗaga tutar Nijar a gaba. Shi ne kawai, shi ne muka ɗaya muka fata. A kan matsayinmu na musulmi, abubuwa da yawa muna manciya da su. Tunda Allah muna mai laifi, shi adda rayuwarmu, shi adda komi namu, amma sai mu kewaya mu ce mun yi laifi, mu ce Allah Ubangiji ka yaye mu. Ballantana ɗan uwanka ya maka abu, ya tambaye ka ahuwa ka ayyaye. Shikenan kuma a huce sai a dibe da za mu shirin cewa duka waɗanda za sun ka hallara nan, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lahiya. Amma har yau ina ƙara komowa, masu gari, ku shiga taitayin ku. Abinda talakawa suka yi, ku musu adalci, ku musu fi sabilillahi, ku musu fi sabilillahi. Ku kuma talakawa, ladabi da biyayya a shugabanninku. Wanda Allah ya sa shi ne shugabanka, ka bi shi. Yan Allah ne ba yin shi ba. Idan ka ce za ka yi adawa, za ka yi adawa da Ubangiji. In an sa an ja lokaci, an ja lokaci, da kai da adawa da Ubangiji, wane ne mashin cin galaba? Wa ke cin galaba, malamai? Wanda ke jayayya da Ubangiji. To, sarauta a san sarauta ce. A san sarauta ce. Har yau zan ƙara komowa, a yi ladabi da biyayya. Ɗan Nijar duk ɗan Nijar ne. Ɗan Nijar na da dama shi zamana duka inda ya ga dama. Kakkaba inda ya ga dama. Babu a ce wani ya ɓaranyo katanga shigo, da ina ya ɓaranyo katanga? Eh? Da ina ya ɓaranyo katanga ya zo? Duka ɗan Nijar ɗan Nijar ne, kuma yana da amfani da faɗin ƙasar nan ta Nijar.
Bayan shi babu wani abu da a cikin huntakon majalisa ta ceton ƙasa. Ku diba gashi yanzu banta aka yi a prix modéré. A kasuwa wani bi sai a sami sako wajen jaka 20. Amma sai gwamnati ya yi oda abinci, sai a saida maka jaka 13 buhu mai nauyin kilo 100. Buhun shinkafa mai nauyin kilo 25 a saida maka jaka 11. Gwamnati na faɗuwa yana tashi. Sabili da me? Sabili da al'ummar shi ta ce alhamdulillah. In ɗan ƙwalza ne ya sami talaka, mai iko bai da zama. Bai so abin nan da ya sami ɗan al'ummar shi. Kuma in wani abu ya samu, a zanki hankuri da juna. A zanki hankuri da juna. Banda ɗaukan mataki shari'a a hannunka. Ga a ɗauki mataki shari'a a hannunka. Wani ya yi maka abu ba daidai ba, da isa lattuzawa kamin a kai ga mai gari, a ti ga mai gari, wane ya yi mini ba daidai ba. A kire shi a bashi magana, a ji ƙaƙa ne abin nan yake. Duka da kowa da kowa sai a zaka a sa su, a ce ƙaƙa an kai an kai haka. Sai a ba da bayani. Babu abin da ya fi daɗi illa sulhu tsakanin waɗanda waɗanda. Sulhu ya yi ku ti ku buɗe dosiye, ti kuna dawowa gidan juji. Ka tahi yau, ka tahi gobe, ka jibi zabi, kana gidan juji. Kuma alhali mutumin ka shi a tare da kai. Shi a tare da kai mutumin. Babu abin da ya fi daɗi in wani ya samu a shirya tsakanin juna. A shirya, mai gari ya shirya ku, sarki ya shirya ku. Duk wannan abu ya yi daɗi, kai ka mance shi, shi mance. Amma ba a cewa dare da rana sai NSP shina kururuwa a zamna lahiya, Niger ta zamna lahiya. Ba iya zaman lahiya, zuciya wani na da kunwa. Tana yiwuwa haka nan, ka cuta ma wani, ka zalunci wani, kuma a zaka a ce ga abin da aka yi a zamna lahiya. Jama'a, tana yiwuwa haka nan? Eh? To kenan sai an bi an daidaita, an yi ma kowa adalci, sa'an nan ne za a zaman lahiya mai dorewa. Shi kadai zai sa zaman lahiya mai dorewa. Amma baka zakuwa ka zalunci wani kuma a ce a zamana lahiya. Tunda kowa shi ya zaɓi abin da kai ma. A gani wani yana kasuwanci, wani in kace shi kasuwanci ko ɗan bito bai iya saida. Eh, saboda bai iya. Kowa shi ya zaɓi abin da za shi, shi sami mahita, shi sami abin da za shi, shi ci halali. Duk kokowar da muka yi ta neman halacci. Ta neman halacci. Babu mai zakuwa shi yi mana ƙasa a gwiwa. Babu shi. Kuma abin da zan gaya muku, wace ne, wane mai ihu wannan?
Ku kashe mana wannan.
Abin da zan gaya muku, kakaf ɗan Niger, da an ka ce ɗan Niger ne, shina da incin shi zamna inda ya ga dama. Yau ƙasar Niger gata a kan muna da alƙibla ta gari, yau har Kwatakwalle akwai cikin Niger. In babu shi Azai akwai shi wannan wani wuri, yalla akwai shi Kagam, yalla akwai shi Mayata, yalla akwai shi Kulki. Kwatakwalli ma ya zo ya zamna cikin Niger. Ballantana uwa, uba, kaka, kakan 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 cikin Niger yake, na an ka turbuɗe zuciyar shi, har wani shi ɓaran ya ce kai da wani wuri ka zo, waye ya zo daga wani wuri? Kakan kowa ya zo daga wani wuri. A gaya mini kakan da bai zo da wani wuri ba. Kakan da bai zo daga wani wuri ba, a gwada min wanda bai zo ba. Har wani shi huntakon ya ce, a muna namu ne, nawa aku. Niger ya an ce duka ɗiyanta a zo a raba. Duka kowa sai ya sami nashi rabo. Har a je ai huntakon a ce, a ni adda nan kai baka da nan, ni a haka, ni a haka. Babu wannan a wajen soji. A wajen soji kowa guda ne. Abinda kuma zan gaya muku, a bi ƙa'ida da doka da bin magabata. Gabata ta tashi tun daga gidan, cikin gida. Cikin gida, laccizo ka magana a bi. In ba a bin maganar laccizo a cikin gida, kenan a dibi tarbiyyar iyalin nan nashi, ko ko a bi laccizon nan sau da ƙafa. Na ɗaya kenan. Sa'an nan ta zo ga anguwa, sa'an nan ta zo ga gari, sa'an nan ta zo ga kanton, sa'an nan ta zo ga gunduma, sa'an nan ta kai ga jiha, sa'an nan har ta kai ga ƙasa gabaki ɗaya. Nan ga da kuke, akwai masu gari, akwai chef de tribu, Har ta zaka ga mai girma sarki. Duk wanda anka ce hakimi ne, ala dole ne kai mai biyayya, kai mai da'a. Ballantana har ta kai ga sarki. Sarki gashi Allah ya riƙa ma in ga wanda kuka ce ma inga. Allah shi ya yi shi da aihuwar uwaye da kakanni. Nan ba ku daɗe ba nan mun ka zaka muka zaɓe shi, kuma da sha Allah ya riga ya zaɓe shi. Ba sahiya ba ce ta waye ya zaka yi rawani, ni ne sarki, ni ne inga. Allah shi ya yi shi. Abinda Allah ya yi nashi ne. In ka ce za ka adawa da Allah, wajen ka ta yi ƙasa, ba wajen abinda Allah ya yi ba. Duka masu gari, ku shiga taitayinku. Ku san ina ƙara faɗi, ku shiga taitayinku. Ko dabbobi, ku yahin gafarce ni, suna da wakili. Dan mi in za a kiwo saniya o garge ka jan gaba? Ai dabba ce. Malamai, ai Allah ya raba mu da dabba. Da yayi muna mi? Yayi muna hankali, yayi muna ilimi. Yoshe dabba ta yi bi shugabanta, ballantana mu bil adama da Allah ya yi mana ilimi, ya yi mana hankali. To masu gari, ina ƙara jaddada muku, ku shiga taitayinku, ku tsaya matsayinku, ku tsaya matsayinku. Akwai abubuwa da yawa wanda mai gari shi zai sasanta shi tsakanin al'ummar shi. In abu ya gagare shi, tunda abin hawa-hawa ne, kamar escalier escalier ne. In za ka shiga rahiwa, ai ba ɓirin yawa ba ne kai ka hau rahiwa. Tsam ne kaka biɗowa, ka taka wannan, ka taka wannan, ka taka wannan, haka kai bakin rahiwa ka shiga. Mai gari in yayi abu ya gagare shi, ya biɗo gaban sarki. Kuma sarki dolen ka ne kai mai ɗa'a. Dole ne, tunda Allah ya yi shi ba kai ba.